Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Ƙayar Ajali, kashi na 4. Sosai Yalza ta shirya masa kayan birthday ɗin, wajen ya ƙayatar sosai. Abdulkarim da duk shirin shigarsa, Yalza ce ta masa ba tare da kuma ya ankara da hakan ba. Kamar yadda ta so abin ya tafi babu gargada, hakan ce ta kasance. Ƙarar da wayarsa ke yi ita ta katse masa yanka kek ɗin da yake shirin yi. Abi shi ne sunan da ya fito raɗo-raɗo kan sikirin ɗin wayar tashi. Ya kalli mutanen da ke wajen, ciki kuwa har da Yalza da ta sha kayan ado ta yi kyau sosai. "One minute," ya faɗa yana mai ficewa daga wajen taron. Sai da ya sami inda ba yadda za a iya jiyo hayaniyar, sannan ya danna maɓallin amsa kiran. "Abbi, barka da warhaka." Cikin manyantakan murya irin ta dattawa aka amsa da "Barka dai Karim, ya ƙasar taku?" Abdulkarim ya murmusa, kana ya ce, "Abi, na kusa dawowa ai." "Kai, ni ba na son shirmen banza. Yau tsawon wata 5 kana min alkawarin ‘'yan NEPA, sai yaushe alkawarin zai cika?" Ya so ƙeyarsa tare da rankwafawa, tamkar dattijon na gabansa. Ya ce, "Nan da mako 2 zan dawo ƙasata." "Ka ci gidanku, ƙasarmu dai, ko taka ce kai ɗaya, daman ko baka yi niyyar dawowa ba, ni zan zo na dawo da kai. Zan ma dawo." Abdulkarim ya ce, "Na kira na sake shaida maka ne cewa har yanzu matarka tana nan ba ta yi zuciya ta tafi ba. Hakanan ni ma ban yi zuciya na sallame ka daga gidana ba, amma ina shaida maka cewa matuƙar makonni 2 suka cika baka dawo ba, to lallai na sallama wa duniya kai. Haka zalika na cire ka daga cikin sawun ‘'ya'yana da nake lissafin su." Ya katse kiran. Abdulkarim ya kalli kan gilashin wayar, lokaci ɗaya kuma fuskarsa ta ɗan sauya kala. "Zan dawo amma da tsaraba mai tarin yawa gare ki Fadma." Ya daki garun da ke jingine da jikin shi. Mami bata farfaɗo ba sai da ta shafe kimanin mintuna 10. Wani tari ne mai ƙarfi ya ci kurkuɗe ta. Ta fi mintuna 5 tana yin sa kafin ta samu ya lafa mata. Kallon ɗakin ta soma yi kamar ba ita ce ta kawo kanta cikin shi ba. Idanuwanta suka hasko mata littafin da ta ɗauko, ta kai hannu ta buɗe shafin farko. Ta yi saurin miƙewa zaune, tana zaro idanuwa waje kamar za su faɗo. Kamar mahaukaciya haka ta shiga buɗe shafukan da sauri-sauri, amma babu hoton da take son ganin shi ciki. Ta miƙe tsaye ta soma hargitsa kayan da ke wajen kamar sabuwar mahaukaciya, amma babu abin da ta gani na daga ya danganta da hoton. Abdulkarim ya koma wajen da suke birthday ɗin, jikinsa babu wani kyakkyawan kuzari. Tun da ya shigo Yalza idanuwanta ke kan shi, tana mai lura da duk wani motsin shi har aka kammala birthday ɗin. Kwance yake kan makeken gadon shi, ya lumshe idanuwa yana son tuno wasu abubuwa na cikin rayuwarsa da har suka yi tasiri wajen dawowarsa nan. Motsi yake ji sama-sama, tun bai damu ba har ya buɗe kyawawan idanuwansa. Nan suka sauka kan fuskar Lisha da ke tsaye bisa kansa, tana mai sakin murmushi. "Menene haka Lisha?" Ya tambaye ta fuska a haɗe. "Na ga kana cikin damuwa ne, shine na zo." "Ya isa!" Ya daka mata tsawar da ta katse kalamanta. "Wai ke wace iriyar daƙiƙiyar ƙwaƙwalwa ce gare ki? Me yasa ba kya fahimtar abin da ake faɗa miki ne? Ni kake watsawa Abdul? Kawai dan na nuna ina son ka?" Lisha ta ce, tana mai nuni da kanta. Ya miƙe daga kan gadon da yake kwance ya zuro da ƙafafuwansa, ya isa ga inda take tsaye. Ya saka hannun shi ɗaya ya shaƙo wuyanta, kana ya ce, "And so what? Sai mai dan kin nuna kina so na? Ni an gaya miki ballagajin namiji ne da kowace mace za ta kwaso jujinta ta juye kaina?" Zuciyarta ta soma tafasa. Tabbas a yau sai ta nuna masa cewa ita ɗin ba jinin mutum ba ce da har zai yi mata abu ya ci bulus. Ta rufe idanuwanta, ta soma ƙoƙarin canza halitta. Ji ta kawai an yi sama da ita ba tare da sanin ko wane ne ba. Buɗe idanuwanta ta yi, take ta yi arba da Yalza tana faman huce. Abdul ya soma jan hannun Mubina zuwa sama. Tana ƙoƙarin yin magana ya haɗe bakinsa da nata ya sunkuce ta zuwa sama. Dadi, Mom, Goggo, Afna da Sahal dukkansu suna wajen sun kasa cewa komai. Cikin zuciyar Dadi kuwa na son sanar da Abdul gaskiyar al'amarin, amma yana tsoro da fargabar abin da zai je ya dawo. "Abdul Jalal," Dadi ya ce daidai lokacin da Abdul ke ƙoƙarin tura ƙofar ɗakinsu. Abdul ya juyo yana mai kallon Dadi. Lokaci guda kuma ya saki Mubina ya rugo da gudu zuwa kan Daɗi da ya zube ƙasa. Mami duk ta bi ta zama wata mahaukaciyar ƙarfi da yaji. Ƙoƙarinta kawai take na son ganin inda hoton ya shiga. Daidai nan kuma ta ji ɗakin na wata iriyar girgiza. Ta soma takawa sannu a hankali har ta iso ga bakin ƙofar ɗakin ta fice.
Mufida kuwa bayan ta sami nasarar cire hoton ɗakinta, ta wuce, ta haye kan gadonta, ta fidda hoton daga hannunta ta ƙura masa idanuwa, tana mai nana ta sunan da ta gani a jikin ƙasan hoton. Halliru Yusuf Gagaru. Antina. Ta furta hakan tana mai miƙewa da sauri. Tabbas yana da alaƙa da antina. Gashi nan kamar su ɗaya, gashi nan zubin su ɗaya, gashi nan gashin kansu ɗaya, gashi nan zubin tsarin yanayin halittar su ɗaya. Me yasa mami ke ɓoye shi? Me yasa yake kama da antina? Ta isa ga bakin ɗakin da nufin murɗa ƙofar ta fita. Ta jiyo takun mami cikin hanzari ta juya ta buɗe wata ƙaramar durowa ta jefa hoton cikinta. Mami ta turo ƙofar ɗakin, ta yi arba da Mufida kwance saman gado tana sharar bacci. Ta sauke ajiyar zuciya ta juya tana mai jan ƙofar ɗakin. Tana fita Mufida ta miƙe zaune tana mai sauke ajiyar zuciya. Dole ne mami na gana da antina, ko da kina so ko da ba kya so. Yalza ta tura dogon hannunta da ya sake tsayi kamar zalba, ta fisgo kan Lisha ta yi wurgi da shi. Lisha ta saki wata ƙara har tana girgiza ginin wajen da suke ciki, ta yi nuni da kanta da ke gefe, sai ga kan ya taso ya daidaita saman wuyanta. Ta saki murmushi tana mai yin wata girgiza, nan da nan ta koma jaɓa lafceciya, jikinta duk kore-kore. Take ita ma Yalza ta rikida zuwa kada mai baki biyu, haƙoranta duk sun fito waje. Nan fa suka kacame da azababben faɗa. Kowa na son ganin lakutar fatar ‘'yar uwarta amma abin ya ci tura. Duk abin da suke yi Abdulkarim na kwance tamkar gawa domin Yalza ta hura masa wani abu wanda shi ya saka shi barcin da babu shiri. Ba abin da ke motsi jikinsa in ban da fitar numfashin shi kawai. Abdul ya iso ga Daɗi, yana mai jijjiga shi amma sam Daɗi baya motsi. Hakan ya bashi damar zaro wayarsa da ke gaban aljihun shi, ya soma danna lambar likitansu. Umarni ya basu akan su kawo shi asibitin, inda za a fi kulawa da shi a nan fiye da zaman gidan. Nan da nan Abdul shi da Sahala suka soma kicin kicin ɗaga Daɗi zuwa farfajiyar gidan nasu. Nufar motar da suke shirin yi daidai yake da wanzuwar wata guguwa mai ƙarfin gaske har sai da ta rufe wa ganinsu. Cikin sakanni guguwar ta lafa, wani baƙin hayaƙi ya bayyana gare su. Nan da nan hayaƙin ya soma katantanwa tsakiyar harabar gidan. Cikin 'yan mintuna hayaƙi ya rikida zuwa wata mummunar siffar da babu kyan gani. Sahal ya saki wata ƙara ya zube a wajen, yayin da Afna ita ma ta sume. Abdul kuwa na tsaye ƙiƙam riƙe da Daɗi sakale a hannun shi. Mom ta tsorata ainun har ta soma sakin fitsari a wando, yayin da Mubina da ƙarasowarta wajen kenan ta ƙame a tsaye kamar an dasa gunki a wajen. Mummunar halittar ta soma tattaki sannu-sannu har ta isa gaban Mubina. Ta miƙa dogon hannunta ga Mubina tana mai kiranta gami da faɗin, "Zo nan ‘'yata, zo gare ni, zo wajen babanki." Mubina ta hau girgiza kai, tana son guduwa amma ta gaza daga koda yatsanta ɗaya. "Ki zo ga babanki ‘'yata." Halittar ta sake furtawa. Da ƙyar Mubina ta furta, "Mamina." Mummunar halittar ta yi wata girgiza har sai da gidan ya amsa. Ta sake miƙo hannunta tana mai furta, "Matso zuwa ga babanki." Kafin ta sake yin yunƙurin wata maganar, ta ji an fisgota. Mummunar halittar ta soma ƙoƙarin ganin ta haɗa jiki da Mubina. Ganin haka ya saka Abdul sakin hannun Daɗi, ya nufo inda su Mubina ke tsaye ita da halittar da ta musu dirar mikiya. Kafin ya kai ga cimma muradinsa, wata iska ta mamaye wajen, har sai da ta ɗaga Abdul ta maka shi da ƙasa. Kafin ya yunƙura iskar ta yawaita sosai har ta rufe wa ganinsa. Ta fi mintuna 7 tana juyawa da ƙarfinta, nan kuma haske ya soma gauraye wajen, ƙurar ta lafa, iskar ta ɗauke cak kamar bata wanzu a wajen ba. Abdul ya miƙe ya soma ƙoƙarin ganin ya isa ga Daɗi, da ya soma wani irin numfarfashe. Amma hankalinsa yana ga Mubina da ya lura kwata-kwata bata wajen. Mai kenan? Kar dai sun tafi masa da Mubinan shi. Da ƙyar ya ƙarasa ga su Mom ya soma girgiza Mom, yana faɗin, "Ina Mubina take? Mom, ki faɗa min gaskiya, ina suka kai min ita?" Mom ta gaza furta komai, domin tabbas ta san cewa a yanzu kam ba ta da ta cewa, amma san ba za ta iya gaya masa cewa wannan mummunar halittar mahaifin Mubina ne kuma ya tafi da ita ba. Mufida kam shiri take sosai, ta haɗe kayan ta tsaf cikin wata ƙaramar akwati, hatta da hoton ta saka shi cikin akwatin cikin wata 'yar ƙaramar zip. Ta mayar da akwatin inda ta ɗauko ta don ba ta son mami ta fahimci komai na guduwar da take son yi game da ita. Ta murɗa ƙofar ɗakin nata ta fice zuwa ɗakin da ya kasance na mami. Ta tura ƙofar ɗakin a hankali bakinta ɗauke da sallama. Mami na zaune ƙasa jikinta jingine da gado. Ƙasa kuma duk kaya ne ta barbaza su, ta fasa kwalabe sosai da ke ɗakin.
Mufida ta ƙarasa da sauri ga Mami, ta kamo hannunta da ke zubar da jini sosai ta soma faɗin, "Mami, lafiya? Me ya faru?" Mami ta bi Mufida da kallo, duk da ƙanƙantar shekarun yarinyar, amma tana da kaifin ƙwaƙwalwa da wayo. Ta saki kuka tana cakumo wuyan Mufida tare da faɗin, "Kashe ni za su yi, muddin ban ga hoton nan ba, za su kashe yayarki Mufida." Mufida ta yi kamar ba ta san wani hoto take zance kansa ba. Ta zaro idanuwa waje kana ta ce, "Mami, suwaye? Suwaye za su kashe min antina?" Mami na shirin yin magana shakuwa ta sarƙafe ta, take ta soma shakuwa mai ƙarfi har baƙin jini na zubowa daga bakinta. Hankalin Mufida idan ya yi dubu ya tashi, ta soma girgiza Mami tana faɗin, "Ki faɗa min suwaye Mami, me ke faruwa, ki sanar da ni." Ina, Mami babu halin yin magana, lokaci guda kuma numfashinta ya ɗauke cak. Mufida ta hau girgiza Mami kamar mahaukaciya, ta rasa tudun dafawa. Lokaci guda ƙwaƙwalwarta ta kimtsa mata wani hasashe, ta miƙe da sauri ta lalubo wayar Mami, da ta jima rabon da ta ga Mamin ta yi amfani da ita. Ita kanta idan ta zo ɗauka, Mamin ba ta barin ta sam ta taɓa wayar. Haka take haƙura, sai dai ta zuba wa wayar ido. Ta kunna wayar, haske ya gauraya kan gilashin wayar. Ta saka hannu ta latsa wajen kira, take wasu lambobi suka fito alamar ana yin waya da su. Lamba ta farko idanuwanta suka tsaya ƙyam a kanta, ta danna lambar. Babu wani jimawa lambar ta soma shiga, har tana jiyo ƙarar ringin ɗin wayar da yake an saka kiɗa. Gumurzu suke yi sosai kamar ba za su gajiya ba, kowaccensu tana ji da azababben ƙarfinta. Sun shafe aƙalla awanni 2 suna fafatawa, amma babu wacce ta yi nasarar lakutar 'yar uwarta. Kamar ƙiftawar ido, haka aka ja Lisha ta yi sama ta ɓace ɓat, tamkar ba ta taɓa wanzuwa a wajen ba. Ita kuwa Elza ta rikida zuwa siffarta, ta gyara wajen tas, kamar ba shi ne wajen da suka lalata ba. Ta miƙa hannu guda ta ɗau Abdulkarim ta cilla shi kan lallausan gadon shi, ta fesa masa wani abu a fuska, ta ɓace. Abdulkarim ya buɗe manyan idanuwansa yana mai bin ɗakin nashi da kallon sabon gani, yana kuma nazarin wani abu daban da tunanin shi. Yana son tuna wani abu amma ya gaza, amma yana jin kamar yana magana da Lisha ne. To ina ta yi? Ko dai a cikin mafarki ne? Ya miƙe yana mai sake ƙarewa ɗakin kallo, kafin ya murza makullin da ke jikin ƙofar bayi ya danna kai ciki. "Hello mami, an sami wani abun ne?" Aka faɗa daga ɓangaren da Mufida ta kira. Cikin sarƙewar harshe Mufida ta soma faɗin, "Ba mami ba ce, mami ba lafiya, ta mutu." "Me? Sake maimaitawa na ji," aka faɗa da ƙarfi har Mufida ta tsorata. "Gani nan zuwa, kuna ina yanzu?" Aka tambaya cikin kiɗima. "Muna gida mai lamba 113 Okado Road," Mufida ta bata amsa kafin ta sake furta wani abun an yanke kira. Ta bi wayar da kallo baki a buɗe galala kamar mai ambaliyar yawu. Tana mai sake bin wayar da kallo, tana mai nazarin da wace haka suka yi waya da ita. Har ta danna lamba ta biyu, ta sake cin karo da ita akan wayar. Sai ta katse ta koma jikin Mami ta sake rungume ta. Tana mai shafa gashin da ke kan Mami wanda ya zubo har saman kafaɗa. "Na roƙe ki mum, ki gaya min inda matata take." Abdul ya sake furtawa yana mai tsare mum da kallo. Mum ta yunƙura ta miƙe tsaye ba tare da ta kalle shi ba. "Yana da kyau mu hanzarta kai Daɗi asibiti." "A'a mum, ina tambayar ki ne a game da matata," ya faɗa cikin wata gafalalliyar murya. Mum na shirin magana Goggo ta katse ta ta hanyar faɗin, "Ƙyale shi Zulaihat, yana da kyau ya ji inda matar shi take." Ta ɗan tsahirta kafin ta ɗora da, "Tabbas mun aikata babban kuskure, duk da shugabannin aikata kuskuren ba sa wannan gida. Amma a yau ina mai tabbatar maka da cewa Mubina ba za ta taɓa dawowa ba, ta tafi kenan har abada. Don haka ka cire rai ga Mubina, domin ita ɗin ba mallakinka ba ce." "Ina, ba zai yiwu ba, Mubina ta wace ni kaɗai, don ni aka halicce ta. Ina kuka kai min Mubina ta?" Gaba ɗaya Abdul ya susuce, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Magana yake a duk yadda ta zo masa. A yanzu ba shi da burin da ya wuce a ce ya yi tozali da Mubinansa. "Za ka bar mahaifinka ya mutu ne, ko kuwa za ka tafi neman matarka?" Gwaggo ta jefa masa tambaya. Ya miƙe tsaye daga durƙushen da yake kan gwiwoyinsa biyu, ya soma share hawayen da suka shatato masa saman kumatunsa, ba tare da ya ce da su uffan ba. Ya tallafo Daɗi ya buɗe murfin motar gidan baya, ya shigar da Daɗi. Inda Sahal yake ya dosa ya buge gefen kafaɗar shi. Sahal ya buɗe ido yana mai zaro su, kai ka ce za su faɗo ƙasa. "Dadi na buƙatar taimako," Abdul ya ce yana mai barin wajen. Sahal ya miƙe tare da nufar motar, ya buɗe gidan gaba ya shiga.
Abdul ya figi motar a miliyan ya fice bayan mai gadi ya buɗe masa ƙyauren gidan. Mum na ganin haka ta yi hanyar wajen motarta, ta buɗe tare da umartar su Goggo suka shiga su bi bayansu. Mai gadi kaɗai aka bari a gidan, shi ma cikin tsoro da firgice. Mintuna 30 ta iso gidan, ta tura ƙaton ƙyauren da ke maƙale jikinsa ta shiga. Mufida na zaune rungume da mami tana jiran abin da hali zai yi. Ko sallama babu, sai ganin gilmawar mutum ta yi. Kafin ta yi wani yunƙuri ta jiyo murya na faɗin, "Maza miƙe mu je asibiti, tana numfashi." Ba musu ta miƙe tana mai sakin mami daga jikinta. Matashiyar budurwar da ke tsaye gaban Mufida da mami ce ta soma ƙoƙarin kama mami ta fita da ita zuwa motarta da ke harabar waje. Ganin abin da take shirin yi ya saka Mufida taimaka mata, suka kama mami suka saka ta cikin motar. Ba jimawa ta ja motar tare da nufar asibiti. Asibiti kuwa suna shiga suka sami inda za su faka, nan da nan aka fito da gadon mara lafiya. Nan aka ɗora mami a kai tare da tura ta zuwa emergency, sai faman sintiri suke yi. Kowanne na son sanin halin da daɗi ke ciki. Tsawon mintuna 40 kafin likitan da ya amshe su ya fito yana mai sharce gumi. Ya kalli Abdul Jalal kafin ya ce, "Yanzu ya tsallake haɗari. Ina so ka same ni a ofis yanzu." "Ok likita," Abdul Jalal ya ce yana mai mara masa baya. Nan aka bar Mum, Sahal, Afna da Goggo tsaye suna jiran amsa daga wajen Abdul Jalal. Duk yadda suka so su ga mami ta farfaɗo, abin ya ci tura. Hakan ya matuƙar girgiza su, domin ga dukkan alamu numfashin mami baya tare da ita. Robar taimakawa wajen shakar iskar numfashi da fitarwa suka makala mata, tare da makala mata wasu na'urori. Ba abin da Mufida take yi sai kuka, budurwar kuwa sai faman Safa da Marwa take yi cikin harabar wajen. Ofis ɗin likita. Sai da ya yi wasu 'yan rubuce-rubuce jikin wasu takardu, sannan ya ɗago yana mai duban Abdul Jalal. Kana ya ce, "A bisa binciken da muka yi, mun ci karo da samuwar matsalar zuciyarsa. Tabbas zuciyarsa na dab da bugawa, domin akwai abubuwa da yawa da suka mata nauyi wanda ba za ta iya ɗauka ba. Sannan yana fama da hauhawar jini, wanda za mu iya cewa damuwa ce ta haddasa masa hakan. A yanzu dai tabbas ya fita daga haɗari, amma zai iya kaiwa gobe kafin ya farka, domin mun masa allurar bacci tsawon awa 28." Abdul ya sauke ajiyar numfashi kafin ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Insha Allahu likita, za mu kiyaye duk abin da zai tada masa faimin hakan. Yana da kyau da ya kama hakan. Yanzu ga wannan, ka je famasi, wato ɗakin sai da magunguna, ka siyo waɗannan, ana buƙatar su a yanzu." Likitan ya ce yana mai miƙa wa Abdul wata takarda. Abdul ya miƙe jiki a sanye yana mai fita daga ɗakin likitan. Ɗakin mami. Har tsawon sa'a guda mami bata farfaɗo ba, hakanan numfashinta bai kammala saituwa ba, domin sai rawa da girgiza yake yi. Budurwar na daga bakin taga na ɗakin tana mai bin mami da kallo. "Shin mami na za ta warke kuwa?" Mufida ta tambaye ta bayan ta kamo hannunta. Budurwar ta waigo tana mai duban Mufida. Kafin ta yi magana ta hango Abdul na tahowa. Al'amarin da ya dugunzuma hankalinta kenan, ta miƙe da sauri tana mai jan hannun Mufida zuwa wani saƙo. Sai da aka shafe mintuna 5 kafin ta zira kai ta leƙa. Ganin babu gilmawarsa ya ba ta damar sauƙe ajiyar numfashi game da dafe ƙirji tare da lumshe idanuwanta. Sauƙe ajiyar zuciyar da ta yi ya ba wa Mufida damar binta da kallo tun daga ƙasa har tsakiyar kanta. "Mami kuwa za ta farka?" Ta sake jefawa budurwar tambayar. Ta kamo hannunta tare da furta, "Za ta tashi, dole ne ma ta tashi, domin muna da buƙatar ta." Ta shafa kan Mufida tana mai barin wajen. Abdulkarim na fitowa daga bayi ya shiga tsane jikinsa da towel tare da shafe jikinsa da mayuka masu ƙamshi. Fasfot nashi ya ɗauko, ya shiga jujjuya shi. Ya miƙe ya janyo trolley nashi ya soma zuba kayansa ciki. A yau ba gobe ba tabbas zai bar ƙasar nan. Nan da nan ya soma shiri ba ƙaƙƙautawa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya kammala abin da zai yi. Har ta da fasfot nashi ya je ya sabunta shi, inda zai bi jirgin ƙarfe 10:30 na daren ranar. Asibiti. Abdul sauri kawai yake yi ya isa ga ɓangaren wajen magani, domin ganin ya siyo kamar yadda likitan ya ce da shi. Ya miƙa takardar da ita zai amshi maganin. Haka kawai sai ya ji ƙirjinsa na bada sautin tas, tas. Yana jin tamkar wani abun da ya sani ko ya taɓa mu'amala da shi na shirin kusantarsa. Jikinsa a saɓule ya karɓi maganin, ya juya yana mai jin sautin da ke fita daga ƙirjinsa yana sake ƙaruwa. To, abubuwa dai sun ci kurkuɗe a cikin wannan labari. Abin da kawai zan iya cewa da ku shine mu haɗe da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da.
Da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo. Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.